kai nake. Da lamunin karan mu zan cira da taimakon ka ya Ubangiji, irin batun da kashifai suke da wasilai cikin aji-aji, da na faɗa a gane mai nace abin ya zarce samfurin gwaji, sannan a sabunta tarraki Allahu gunka mai biɗa nake. Salo-salo na duk salatuka, iri-iri na duka sallama ga sayyidil wujudu mun kizo rahimu dausai na rahama, da alihinsa shurafa duka da kudura take walalama. Allah ka sa da 'yan mazan jiya sahabu gun jinjina nake. A nan kwa ƙara kwanciya nake da rai da zuciya da duk gaba, yardar Ubangiji ta tabbata ta ƙara wanzuwa da martaba ga Shehu Ahmadul wujuduka da ɗaukaka take ta lallaba. Maulanmu mai shirabi ga auliya Tijani kai abin nufi kake. Mu ƙara yin kurum a nan gurin saboda za a yaya shamaki da mun kure wajen zaba gudu, mu kai wa zuciyarsu farmaki. Ake faɗi shirin mu kun sani, kuma mu shehu ne a duk taki. Ba zan batun da babu shehu ba, da na hakan abin tsana nake. Da sallama nake shiga cikin gidan da rabu ma'anan yake, da kabbara na fara baitukan alara sai ta bani fiffike, da izinin ta in faɗi kawai ta ban su tamfin da zan riƙe a ko'ina na nuna nata ne badagire gurin na fake. Da budunin ka ne ido yake iya bambanta duka launuka, da zuhurin ka ne kwa zuciya ke kallon ɗai cikin duka, da lumanar ka arufai kakab suka gakke ta duk hijabuka, girma da kwarjinin ka na gani sai narkar da ruhika yake. Tabbatuwa ta ƙara tabbatar da ɗayantar ka zulma arifi, mai da'awar sanin ka ya bari don kuwa dai yana cikin rufi. Masu ido da tozalin jiya da na yau ga shifai nake nufi, sun yi gudun cikin kasan bari dan numfashin siya suke. Ga magana irin ta malamai, mai sanya sani ya tambaya, ga aiki irin na muminai masu gudun kawa na duniya, ga ba irin ta busunai inda mazan suke ta kinkiya. An talbar da an ahadu, in na sake ka waza na riƙe. Ya gibiri mashakur kundum, masu gudun ashe zama suke. Ya gibiri majingim ne kai, masu Zaman ashe gudu suke. Ya gibiri makarshen zance, kun yi shiru ashe faɗi kuke. Wanda ya kyankyashe dattijo, shi kuma in ka gan shi ya yake. Shi bakaransa ya kai zaiko, bai wasa ba a yi masa. Kai da ganinsa za ka fahimta, duk wargi ba a kai masa. Shi Allah kawai yake nufi da ma'aiki a lambari nasa. Mai tsitsin kacarbin halwa a mukamin sawadahu yake. Ya kura dukkanin lissafi, mai biliyons na saukar hadda, ga uncountable na salati da salami gurin Mahmuda. Ya kuma wasalar da mazaje, halar ce take masa shaida. Wanda ya bi shi ai masa barka, wanda ya bar shi ya zama turke. Labbaikum zulma arifi, sunan Shehu ne ya faɗe shi, sai kuma ko ina aka shaida sai har saman al'arshi. Shi gibiri ba ya san Allah, shi ma rabu ko ya san shi, da sanin nan irin na fana'i da baƙa'i batun ya ɗinke. Sannu da ɗauke nauyin kaunu duka aka faɗinka na iko, sannu da zuƙe raunin bayi, sannu da lamanin dattako, sannu da share kukan kowa da jibinta cikin fifiko. Wasa dai ka ya maulaya, ni a gare ka hadimi nake. Mamakon arzikin sufaye, abban Fathul agalaki, masu ma'arfa ga sirrin in ba jazbuto ba zauki, ga shukar mutayo sharshar, babu fari da ƙwauren taki, hanyoyin ƙayar ka tsige, dukkan ramukan ka tsuke. Da tambura nake ta gaida kai, da sarewa har da jiniya, wurinka ya zulma harfi, a cikin san ka ne na shagiya. Maye na a san ka dole ne in yi rawa na yo hajijiya, in na ɗayan ta zulma arifi, har wani ƙara ɗallayi nake. Cikin ka ne harazumi ƙwarai ya karaɗe duka duniya, da kai ne Shehu Mustapha tukuriwa ke ta tutiya. Shek Hadi Maulaya Gwammaja a cikin ka bai da tawaya, Katsina can da Shek Balarabe a cikin ka jarumi yake. Dan amin takar da kai da Shek Almiskin ka bani tabbata a cikin ka, dan isa ta mai dala'ilin ka karna karkata. Kogi na sirrikan kadu ka kai mu can mu dinga kamfata, bijayi fatula agalaki dafa in ka gun so muke.
Ya mai salanta na gani a cikin ka bahari yake. Mai tambura na Shehu Barama, mun maula ya hadimi nake, mai ƙauna ga zulma arifi, a janabin samadi nake. Ibrahima godiya muke, a cikin ka can zaba muke, duk mai san ka san shi mu muke, duk mai kin ka kin mu muke, duk mabiyin ka wasili yake, mai kallon ka arifi yake, masu tarar ka faɗuwa suke, masu kiran ka zakirai suke, mai neman ka gajiya yake, wanda ya so ka ɗaukaka yake, wanda ya bar ka kasara yake, wanda ya gan ka kashifi yake, mai hidimar ka arziki yake, ba na abin da ba da shi kake, gun mai san ka ni biɗa nake, saboda Shek Khalifa anta mai saga ki godiya muke.